Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na tsokaci akan fina-finai. Inda a yau za ku ji cewa hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta sanya a nemi wani daraktan fim ruwa a jallo. A karin farko, a Malam Aminu Saira, daraktan fim ɗin Labari Na, ya fito ya ɓara tun bayan da ƙura ta turnike a tsakankanin sa da manyan jaruman da suke gudanar da fim ɗin nasa na Labari Na. Mai sauraro, ku biyo mu.
Duk yawan rabo in ba kai karkaɗa misalan jahili. In rabo ya zago da kai kuma abin ya tabbata da kai, rabu ne ya ce sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai, in abin ya zo babu kai, rabu ne ya ce babu kai, in babu kai kawai babu, duk duniya ba mai sa da kai.
Tun bayan rabuwan aurenta da babban jarumi Adamu Zango, tsohuwar matar Adamu Zango mai suna Amina Uba Hassan. A makon da ya gabata ne aka ga jarumar dumu-dumu inda ta shigo harkar fim kai tsaye, kuma ta shaidawa manema labarai cewa yanzu fa ta shigo harkar ne gadan-gadan, babu gudu babu ja da baya. Tun kafin aurenta da Adamu Zango, tsohuwar jaruman mai suna Amina Uba Hassan, wacce aka fi kiranta da Maman Haidar, a can baya ta fara shirin fim ne tun a shekara ta 2000, kafin daga bisani suka yi aure da jarumi Adamu Zango a shekara ta 2007. Bayan sun haifi ɗansu ne na farko a shekara ta 2008, sai kwatsam aka ji labarin rabuwar auren nasu tsakanin jarumi Adamu Zango mai ɗakin nasa Maman Haidar. A wannan shekara ta 2021 kuwa an ga jarumar cikin tallan waɗansu fina-finai, inda take shaida ma manema labarai cewa yanzu fa ta dawo harkan fim gadan-gadan. Mai sauraro, idan baka manta ba, a makon da ya gabata mun kawo maka batun jaruma Nafisa Abdullahi, wacce ta wallafa a shafinta na Instagram cewa ta aji batun ci gaba da fitowa a cikin fim ɗin na Labari Na. Tun kafin jaruman ta fito ta wancan batu, masu kallon fim ɗin sun fahimci cewa shi kan shi darakta Aminu Saira ya fara ɗaura ɗamaran janye jarumar daga cikin fim ɗin ta hanyar bayyana cewa ta sami haɗari na bom. To sai kwatsam a cikin wannan mako sai ga Malam Aminu Saira da ya fito yake shaida ma al'umma cewa yana baiwa masoyansa kuma masoya wannan fim na Labari Na haƙuri, domin kuwa za su je hutun wannan fim da suke shiryawa na Labari Na.
A gurguje, a last Friday da ta wuce shine muka haska last episode na season 4 na shirin fim ɗin Labari Na. To Allah ya sa muka ɗan sami kuskure na rashin sanar da cewa an zo ƙarshe kuma za mu je hutu. So hakan ta faru ne sakamakon bani ƙasa, kuma dai abubuwa sun sha kaina. So da Allah muna ba da haƙuri, in Allah ya so ya yarda ba da jimawa ba za mu sanar da masu kallon wannan shiri lokacin da za a dawo season 5, ma'ana zango na biyar. Muna godiya, muna godiya sosai ga masoya wannan shiri, ga masoya wannan kamfani na Saira Movies. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labari Na. Bayan Nafisa ta fitar da wancan saƙo nata da take cewa ta ajiye wannan fim na Labari Na saboda irin ɗawainiya da kuma hidindimun da suke a gabanta. To sai ga kwatsam shi ma ɗan uwa kuma ƙani ga darakta Malam Aminu Saira, wanda shi ma ake gudanar da wannan fim na Labari Na tare da shi, ya furta ma manema labarai cewa shi ma kansa da ya san wannan aiki na da ɗan karen wahala, da ma bai fara ya shigo cikin wannan aiki na Labari Na ba. Abinda masana ke kallon cewa lallai da akwai babban ƙalubale akan darakta Malam Aminu Saira. Ana cikin wancan takaddama ne sai ga sabon al'amari ya fito, inda aka waye gari aka ji shukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ismail na Abba Afa Kallahu suka ba da sanarwar neman wani daraktan fim mai suna Aminu Umar Mukhtar. Shi dai wannan darakta ya fitar da tallan wani fim nasa ne mai suna Makaranta, inda masana suka ittifakin cewa lalle wannan fim ya ƙunshi abubuwa da yawa na baɗala, domin kuwa ana fitar da maganganu masu haɗarin gaske ga tarbiyyar yara. To sai dai wancan darakta, bayan wasiƙa da hukumar ta ce fina-finai ta aika masa na gayyatar shi, daga bisani ne aka ji shi yana zanta da manema labarai inda yake cewa shi fa ba zai amsa wancan gayyata da hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta yi masa ba, domin dai bata da hurumin ta gayyace shi. Abu na farko ma dai shine shi ba a garin Kano ya shirya wannan fim nasa ba.
Ya kuma ƙara da cewa ya shirya fim ɗin ne domin ƙoƙarin ganin ya ankarar da iyaye irin taɓarɓarewar tarbiyya da ake samu a waɗansu makarantun jami'o'i. To sai dai malamai addini sun fara mai da martani mai zafi ga wannan darakta, da suke cewa lallai a yi mai yiwuwa wajen ganin an ɗauki mataki akan wannan darakta, domin fitar da wancan fim na makaranta ka iya zamtowa kan uwar gami wajen ƙara taɓarɓara tarbiyyar yara a wannan lokaci. Mai sauraro, kafin mu tattara ya namu ya namu mu bar wannan shiri a wannan rana, mun yi muku alkawari a wancan gaba cewa za mu rinka waiwayan waɗansu daga cikin waƙoƙin da suka yi shuhura a wannan shekara da muka yi bankwana da ita ta 2021, inda masana suka yi itibakin cewa waƙar Fanan, wanda Umar M Sharif ya rera tare da Zubaida Ma'azu, tsarin sauti da kalmomin waƙar ya ɗauki hankalin masoya waƙar Hausa a wannan shekara ta 2021 da muka yi bankwana da ita. Sannan hankali za mu ci gaba da shigo muku da waƙoƙin da suka yi shuhura a shekara ta 2021 da muka yi bankwana da ita.
Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, ki ban soyayya na zo ki ban.
Usman Shehu Shagari da gasa, DITV, gari ya waye.